Mai girma Christopher Musa ya je majalisar dokoki ta ƙasa, wato wajen tantancewa, kuma Allah cikin ikonsa ya karɓi tambayoyi kala-kala kuma ya tsallake ya yi nasara. Su kansu 'yan majalisa sun jinjina masa, sun yaba masa a irin rayuwarsa da ƙuruciyarsa zuwa yau ɗin nan, irin gudunmawar da ya baiwa Najeriya da kuma nasarar da iya akan harkokinsa na tsaro. Kuma sun ƙara ja gare shi, sun ƙara kira gare cewa abin da iya a baya ya ƙara dagewa ya aikata abin da ya kai na baya ko ya fi na baya ma.
Ya sha tambayoyi kamar ba gobe.
Ai haka ake yi daman can, haka ake yi. Kuma tambayoyin duk da iya su ai ya ba da amsa. Su da kansu sun jinjina masa. Ka san tambaya ce ta irin abin nan da ake cewa altsina uwa mai ƙarya. A tambaye ka ya kake ka amsa, waye kai ka amsa, me ka taɓa yi, ya gaskiyar ka take, me kake da kai rayuwarka, ya mai kurakuran ka nawa, daidan ka nawa ko?
Nake na ɗauka Christopher Musa sai dai a gaisa kawai a ce ya ɗau takalmansa, waye bai da tarihinsa?
Daman tarihin ne ya jawo yawan tambayar ai, tarihin ne. Kuma ka san ana son gwani ya zo guri, in gwani ya zo guri ai akan tambaye shi, don Allah wajen yanda kake tsalle ka tsallake rami ya kake yi, kana burge mu wajen kaza. Ka tambaya ce kala kala ga ta nan kala kala. To kuma mun gode wa su 'yan majalisa, kuma shi ma Christopher Musa. Ka san ai a Najeriya 'yan Najeriya sun buɗe baki sun yi kalamai ga sunan ta social media kala-kala cewa Tinubu ya daɗe bai yi abin da ya dace irin wannan karan ba, ya yi abin da ya kamata a yaba masa a gode masa wajen ɗauko Christopher Musa a bashi minista defense. Kaga in ka kallaci maganganun da suka faru a baya, Kabiru, a baya lokacin da aka ce ritaya yi, wasu ma suka ce ƙarya ne, ba ritaya yayi ba, cire shi aka yi saboda zarge-zarge ko. To shi fadar shugaban ƙasa ta fito ta gaya 'yan Najeriya cewa lallai Christopher Musa lokacin ritayarsa ma ya wuce, irin an ɗan ɗaga ƙafa ne na irin ƙwarewarsa da daidansa da aka gani ba a son a rabu da shi ko?
Ai da mai 'yan Najeriya sun gaya shugaba Tinubu idan baka iya dariya ba kar kai ba, a bai kamata a sauke shi ba.
Bai kamata a sauke shi, to ka'ida ce ta aiki ta zo, babu kadda za a yi.
Amma Alhaji Garba, mota ta je gangara, dan me ba za a nemi waigi a saka mata ba?
Tun da ka'ida ce aka zo, ba za ka tsallaka rami ba, lokacin ka yayi, dole ne ka haƙura. To kuma akwai wani abu da ake cewa daman can consultation ko a baya. To duk ma ba a kai ga wannan consultation din ba, sai aka samu dama mai kyau, yanzu ya zama babban minista da face a ƙasar Najeriya.
Ko dai irin al'amarin nan makaɗin jiya malamin yanzu.
Ai ba haka ba ne, malamin jiya ne malamin yanzu. Saboda an ka lura shi Christopher Musa nasarar da iya mafi girma a duniya. Shi ne
Ma'ana dai bacin kun sassabe shi kuka gane cewa lalle wannan tsarin kun yi kuskure, kuka dawo kuka tuba.
Ai ka'ida ce ta a sassabe, ka'ida ce. Yanzu kaga minista ai appointment ne ko? Ya fita daga sahun soja, yanzu ya zama shugaban sojoji ta ɓangaren Democrats. Yanzu shi Democrats ce ta kawo shi yanzu. Ba rigarsa ba.
Ka ce shi ma Zanna Bukar zai ringa sakawa ya aje kaki.
Yanzu zai iya danna Zanna Bukar ya duba zabgegiyar kuɓuta ko ya duba malin malin mai aska ya dora. In ya ga dama ma zai iya rawani, musamman in zai je fadarsa ta Zariya ko in zai gaida sarki, yanzu rawani za mu yi masa.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su ringa bayar da kyautar kuɗi ga ƙungiyar tsaffin sojoji don raba iyalan mazajen da suka mutu a fagen daga.
To shi wannan magana ce ta manya. Ka san akwai abin da ake cewa jin kai.
Amma Alhaji Garba, dan Allah, kyautar makaho ga mai idanu me ake nufi?
Wadata yi, makaho ya wadata. Makaho an gaya maka kowanne ne ba shi da kuɗi? In makaho ya wadata, masu kuɗi nawa zai wa kyauta?
Ka ji wani irin tsari, shugaban ƙasa ya buɗi baki, 'yan Najeriya da tuni sun je ƙasa, musamman karya manoma, tsada fetur, ba a samun abin da za a je a matsayin rara balle a ba da a yi.
A'a, in aka kira irin wannan fa akwai wanda aka kira saboda su. Ba wai cewa aka yi kai Kabiru ka kawo kuɗi ka bai soja ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Kira ne na manya. Kuma ma wannan kiran shi zai fara sa nasa ba. Shi ya sa iyalinsa su sa, sannan gwamnatin tarayya ta sa, sannan gwamnatin jihohi su sa, sannan local government su sa. Wannan abubuwa ne bisa al'ada da ake yi. Ma'aikatu
Wai kwanakin baya fa kaɗan aka waye gari matarsa ita ma ta yi birthday, ta ce ga akawun wanda yake buƙata ya ba da tallafi. Anya Alhaji Garba, ya kuma a waye gari shugaban ƙasa ya zo da irin wannan kira.
To me laifi? Ai ba a hana mai ba da rago fata ko? Su ai aikin su kenan su bayar. Idan sun ce kai ma ka kawo naka, sun ce sadaka ce, ai sadakatu jariya ko? Ai ba laifi ba ne. Wannan iga zai iya yanzu daga yin wannan magana ta sai zuwa yanzu ka san iya nawa za a tara?
To amma abin tsoron an ce auren ɓarawo kayan ɗakin amarya suna cikin haɗari ayi.
Sai ta samu mukulli ta kulle da kyau, sai ta kulle abinta da kyau. In ya so in barawon zai shigo ta ce to tsaya in gyara ko? A matsayin ka na mugu, tun da kaddara ta sa na aure ka, sai ka tsaya in kinkin tsa. To wannan wani abu ne da za ta kula, a gaya mata ɓarawo ta kula. Amma mu abin da muka yarda da shi a nan, kira ga manya.
Ai kira koyarwa ne. Me yasa ma addini ya nuna mana kai zaka a bayyane dan wanda ba sa yi su ma su zo su kama yi?
Alhaji Garba, kana nufin gwamnatin tarayya ba ta da hanyar da za ta iya tallafa musu sai an yi karɓa karɓa a wajen 'yan ƙasa?
Ai ita take da hanya, ta yi nata, tana kan nata kuma. Kwanan nan aka dinga biyan su giratutu da fanshan su. Aka ma ƙara musu kuɗi akan fanshan su. Mai karɓar 3,000 ya koma zai na karɓar 6,000. Mai karɓar 30,000 ya zai na karɓar 60,000. An yi maganar nan a ƙasa, ko da wasu ba su fara ba za su fara. Kuma wannan abu ne da Tinubu ya zo ya nuna cewa duk wani tsohon soja, tsohon ɗamara ma kowaye, to a biya shi kuɗaɗensa kaf na giratutu da kuke kira.
Alhaji Garba, wato irin abin nan in kaga gemu yayi kyalli ruwan wanka ya sha wuya, ya nuna wa 'yan Najeriya irin wahalar da ake ciki kuma gwamnati ta gaza.
Ai shi baya ɓoyewa, in na ije ya kasa zai ce nan na kasa, in na ya je ya iya zai ce nan na iya. Kuma in ka duba Tinubu, ba yaudara a mulkinsa, babu zunɗe, babu girman kai, babu wulaƙanci, ba ƙasƙanci, babu raina na baya, ba kuma raina na gaba, babu kuma bankice akan tone-tone, ba terere. Abu yake yi salan da kuke cewa salan. Duk in ka lura za ka ga cewa gunda ya kamata ya ce a gyara zai ce a tare mu gyara. Ku zo mu tare 'yan Najeriya.
Amma dai 'yan Najeriya sun ce kaska ce raɓu mai jini.
To wata raɓa ya bata jini, shi daman da kayansa aka gan shi. Tinubu ne a Afirka, kaf Afirka, ko ƙasashen Turai ba samu ɗan takarar da ya fito takarar shugaban ƙasa da kuɗin kansa ba wani ne ya tsaye da shi ba ban da Tinubu. Duk Najeriya ba a taɓa yin ɗan takarar da ya fito da kansa, ya tsaya da ƙafarsa, ya ɗauki dukiyarsa, ya biya hukumomi, ma'ana ma'aikatan zaɓe da ma'aikatan kwamiti da duk wani abu da ka sani na kamfen. Tinubu da kuɗinsa bai karɓa agun gwamnatin Buhari ba, bai kuma karɓa agun wani.